'Yan mata da yawa ne suke lalata rayuwarsu sakamakon tara kuɗin sauka. In ji wata daga cikin iyaye, inda take jan hankalin malaman Islamiyyu da su dinga rage wannan kuɗi na sauka ko kuma su dinga saka shi a matsayin adashin gata, inda iyaye za su dinga biyan kuɗin saukar da kansu. Kuma su dinga sa iyaye su dinga biyan kuɗin da kansu, ba wai ɗaliban ne za su dinga biyan kuɗin ba. Inda ta ci gaba da cewa ta san 'yan mata da yawa waɗanda suka dinga bayar da kawunansu domin su karɓo kuɗi a wajen samari su biya kuɗin sauka. Inda ta ƙara da cewa kuɗin da masu makarantu na Islamiyyu suke karɓa a wajen ɗalibai domin yin sauka sun yawa, ko dai a rage kuɗin saukar da kuma tsarabe-tsaraben da ake yi a saukar, ko kuma a sanya abin ya zama adashin gata yanda iyaye za su dinga biyan kuɗin da aka sanya musu cikin sauƙi.
Yara da yawa sun lalace, ko kuma in ce rayuwarsu ta lalace a sanadin walimar Islamiyya ta sauka. Assalamu alaikum malaman Islamiyya, wannan sako ne zuwa gare ku. Ban sani ba ko kun san da wannan, amma ga saƙon zan isar muku saboda ina tunanin cewa ba ku sani ba. Ɗaliban ku da dama sun faɗa halaka, musamman ɓangaren kuɗin da kuke tilasta musu kawowa na walimar sauka ta Islamiyya. Ku malamai ne, kuma malamai magada annabawa ne. Ban san sahihancin yin wannan walimar ba, kuma ban ce biɗa ba ne, amma dai ina so in sani, da zan samu wani ya amsa min da na ji daɗi. Shin wannan koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a'a, wani abu ne ake yi saboda ana ganin kamar cancanta ne, ba biɗa ba ne? Bayan haka kuma labari da yawa ya same ni akan yadda mata, ƙananan yara da iyayensu, kai har ma da samari maza suke shiga rububin masifar neman kuɗin kai muku domin a yi walimar saukar su. Bayan kun karɓi kuɗi 15,000, 20,000, za ku ce wa yaran nan su yi anko na jallabiya ko kuma hijabi ko wata sutura ta daban. Bayan wannan kuma a ranar walimar saukar kuna tsammanin cewar za su kawo lafiyayyen abinci domin a rarraba wa mutanen da suka zo wurin walimar saukar. Na san cewa ba mu da guraren da za mu tallafawa kamar masallatai da kuma islami, wuraren da ake yin abin da ya shafi addinin Allah. Amma shin menene fa'idar abin da zai jefa yara a cikin masifa? Kuɗaɗen nan da ake karɓa, na san yadda duniya take ciki yanzu, amma zan iya cewa suna yin yawa. A gurare da yawa yaran da ake cewa su kawo kuɗin nan, iyayensu ma ba su da ƙarfin da za su ba su abinci so uku a wuni. To me yasa za a ce su ba da 20,000, a ce su ɗinka anko ko wani abu jallabiya, a ce kuma su zo su kawo abinci a ranar sauka? Na ji labarin yara da yawa, sahihin labari na gaskiya, akan 20,000 da aka nema a gurin wata ma sai dai ta ringa bin maza, karɓo 10 nan, karɓo 5 nan, tana rarraba jiki. Ya kamata ku zauna ku yi tunani. Idan har wannan abun ya zama dole, ya zama wajibi, to ku saka shi a tsarin adashe a tawa shawarar, yanda iyaye za su iya ɗaukar kuɗin nan su yi ma 'ya'yansu lalura. Idan saura sati ɗaya a yi walimar sauka, to ku saka adashe na I'm sorry, shekara ɗaya, to ku saka adashe na shekarar nan ɗaya. Kowane ƙarshen wata ga abin da yarinya za ta kawo, a tara mata kuɗi. Ku yi magana da mahaifinsu, ba 'ya'ya ba. Wannan abu ne wanda yake ɓata tarbiyyar yara. Na samu labarin wata mata, ita kuma a cikin gari take, ita kuma lokacin duk da yaro zai sauka zai kawo mata hijabi, turmin atamfa, kaji. Can you imagine? Fi sabilillahi, wannan abubuwan sun yawa. Mun san ba mu da abin da za mu biya ku akan ilimin da kuke ba wa yaran, wanda da za ku bar mu da su ba za mu iya ba. Amma shin menene amfanin abin da za a zo ana wahala, ƙarshe ma haddace Alkur'ani ta zo tana rarraba jiki? Ku sani wannan kuskure ne, kuma ina jan hankalinku da ku canja tsari, kuma yadda shi zubin adashe shekara ɗaya ko biyu, ku samu asusun da za ku riƙa ajiye kuɗi, ana makin duk kuɗin da kika kawo har ki gama biya. Kuma yadda maganar karɓar kuɗi lallai daga hannun iyaye, ba yarinya ce za ta kawo ba ko yaro. Sannan ku duba tsarin da ya dace kafin ku ce duk shekara sai kun yi sauka. Kar fa al'amarin nan ya koma kamar kasuwanci. Ina fatan za ku gafarce ni idan kuka samu wannan saƙon nawa, kuma ina fatan za ku fahimci abin da nake nufi. Ba ina nufin batanci ga malaman Islamiyya ba, ko kuma ina so in nuna cewa kuna yin abin da ba daidai ba. A'a, ina so ku ɗauki matakai masu muhimmanci da za su kare 'ya'ya daga shiga irin waɗannan masife-masifen. Allah ta'ala ya samu dace, Allah kuma ya shirya mana da zuri'an mu. Nagode.